Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 8.
Cak ya tsaya daga shirin buɗe ƙofar da yake yi, ya tsaya a gurin yana ci gaba da kallonta. Sanye take cikin kayan da ya ga waiters ɗin gurin na sakawa. Fitilun da ke parking lot ne suka haske mata fuska ɗau. Zai iya cewa yau ma yanayin fuskar ta irin na ranar ne, ranar da ya fara ganin ta. Dan fuskar ta a kumbure take, kamar wadda ta yi kuka. Haka kuma babu walwala ko kaɗan a tare da fuskar tata. Hamma, shigo mu tafi mana, dare yana yi fa. Narjis ta faɗa tana duban sa, ganin kamar ba shi da niyyar shigowa motar. Juyawa ya kalle ta. Narjis, kin ganta can. Narjis ta kalli inda yake nuna mata tana faɗin, wa kenan? Yarinyar mana. Ya ba ta amsa yana rufe ƙofar motar. Kuma kai tsaye Narjis ta fahimci wata yarinya yake magana a kai. To ka je kai mata magana mana. Allah ko? Ya tambaya kamar wani soko. Dan shi a irin waɗannan harkokin za a iya kiransa da sokon. Eh mana, wataƙila gida za ta je. Kaga sai mu rage mata hanya. Ko ta ce maka no, ka tabbatar ta ce maka yes. Kansa ya gyaɗa yana nufar inda take. Dan zuwa lokacin har ta kai gate. Da sauri ya bi bayan ta yana faɗin barka dai. Diya ta tsaya da tafiyar da take yi, kuma a hankali ta juyo ta dube shi. Nan take ta ɗan yi guntun murmushi. Yallaɓai Suraj. Ta faɗi sunan nasa tana kallon sa. To ya ma za a yi ta manta da sunan wannan bawan Allah da ya taimake ta sosai? A'a, Suraj dai. Kanta ta sunkuya tana faɗin. Anya kuwa zan iya faɗa? Goshinsa ya tattare cikin alamun kokwanto. Me yasa? Ai yanzu bana sanye da kayan 'yan sanda. Sai ta ɗan yi murmushin da bata yi irinsa yau ba, saboda tun zuwanta MD ya ɓata mata rai yau. Sai ta gyaɗa kanta. Haka ne. Gida zaki je ne? Ta ɗago da kanta ta amsa mishi da eh, lokacin tashi na yayi. Idan ba damuwa sai mu je na sauke ki. Ta yi saurin girgiza kanta. A'a wallahi da ka bar shi ma. Shi ma nasa kan ya girgiza mata. Kada ki damu, tare nake da kanwata. Mu je sai mu sauke ki please. Ta yi shiru tana jinjina kirki irin na Yallaɓai Suraj kafin ta gyaɗa kanta. Hanya ya nuna mata yana faɗin, za mu iya tafiya? Ta ɗan yi murmushi sannan ta fara tafiya, yayin da shi kuma yake take mata baya. Ko da suka iso gurin da motar take, sai ya ga Narjis ta fito ta koma gidan baya. Ko da ya kalle ta sai ta kanne masa ido ɗaya. Murmushi ya mata yana buɗe wa Diya ƙofar motar ta gidan gaba. Diya na ta mamaki ta shiga motar. Barka da yamma anti. Diya ta juya baya tana kallon wadda ke gaishe ta. Ya ce tare yake da ƙanwarsa. Kenan wannan ita ce ƙanwar tasa? Da ɗan guntun murmushi a fuskarta ta ce, Suna na Diya Shola. Narjis ta gyaɗa kanta. Wannan ita ce ƙanwata Narjis. Shiwa Suraj yana rufe ƙofar motar bayan da ya shigo. Diya ta gyaɗa kanta. Na ji daɗin haɗuwa da ke Narjis. Ni ma haka Diya. Daga haka kuma babu wanda ya sake cewa komai har suka kai Makoko. Zuwa lokacin duhun magariba ya gama mamaye ko ina. Yayin da cikin garin Lagos ya kyau da kyawawan fitilun da aka kunna a manya-manyan ginannukan da suka ƙara ƙawata birnin. Na gode sosai Yallaɓai Suraj, cewa Diya da ta fito daga motar. Nope, I'm Suraj. Ta ɗan yi murmushi kafin ta yi wa Narjis sallama ta juya ta nufi cikin yankinsu. Narjis ta dawo gidan gaba tana faɗin, to mu je gida. Na san yau sai mummy ta yi bandar mu, mun jima wallahi. Suraj ya yi murmushi. Ya kika ganta? Ya tambaya yana wa motar ki. Narjis ta yi shiru. Tana da kyau sosai. Ni da farko na ɗauka Bafulatana ce. Sai da ta faɗa min sunanta na ji cewar Bayarabiya ce. Menene sunan nata? Ya tambaya, dan shi bai ji sanda ta faɗi sunan nata ba. Diya Shola. Tauƙir. Zaune yake a cikin motarsa, yayin da tayoyin mota ke tafiya a hankali akan titi. Fuskarsa kawai zaka kalla ka san cewa a gajiye yake. Dan yau ya sha aiki sosai. Wayarsa da ke aje a gefe ce ta ɗauki ruri. Ganin lambar Ram ce sa shi ɗagawa da sauri. Dan tun ɗazu yake jiran kiran Rafiq ɗin. Hello Aga. Na'am Ram. Ka gano inda yake? Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya ce, eh, yana ɗaki mai lamba na 34, Morocco Besho. Tauƙir ya rintse idanunsa, zuciyarsa na masa ɗaci. Sannan ya buɗe idan nasa ya ci gaba da tuƙa motar da hannu ɗaya. Na gode Rafiq, ka gaida ma. Ya faɗa da ƙyar. Dan Allah ka bi komai a hankali Aga. I will, insha Allah. Okay, ka kula da kanka kuma ka gaida su Umma. Ba tare da ya ce komai ba ya katse kira, sannan ya lalubo lambar Saif. Saif, kana gida? Daga ɗaya ɓangaren Saif ya ce, eh ina gida, ban jima da dawowa daga barrack ba. Ka same ni a Morocco Besho yanzu. Morocco Besho Hotel, VI, Lagos, Nigeria. Wani matashi ne zaune akan gadon da ke ɗakin. Jikinsa sanye da tirikwata mai ɗauke da kakin sojoji, sai bakar t-shirt wadda ta kama jikinsa. A hankali yake furzar da hayaƙin da yake zuƙa, idanuwansa a limshe. Ƙofar ban ɗakin da ke cikin ɗakin ce ta buɗe. Wata farar budurwa ta fito daga ciki, tana tsane gashin kanta. Idanunsa ya buɗe a hankali ya kalle ta. Sanye take cikin orange shirt trouser da farar tube top. Babe, Ya kamata na tafi fa. A hankali ya ciro karan sigarin da ke bakinsa ya gyaɗa kansa, sannan ya miƙa hannunsa saitin side drawer, inda wallet ɗinsa ke ajiye. Buɗe ta ya zaro kuɗaɗen da shi kansa bai san adadinsu ba, ya miƙa mata. Sai da ta yi masa farar da ido, sannan ta tako zuwa gare shi tana murmushi na yaudara. Ta sa hannu ta karɓi kuɗin tana jujjuya su. Sunkuyawa ta saitin fuskarsa, ta sumbaci kuncinsa na dama, sannan ta ce, "Na gode babe, sai yaushe kuma?" Hannunsa ya sa ya cire nata da ke taɓa wuyan rigarsa. "Zuwa gobe ki dawo." Murmushi ta kuma yi, sannan ta ɗauki jakarta ta masa sallama ta fita. Kwalbar giyar da ke gefe ya ɗauka, ya kafa a bakinsa yana sha. Tauƙir da Saif wanda shigowarsu kenan, suka hawo hawa na ɗaya da ke hotel ɗin. Da an sanar musu da cewa ɗaki mai lamba 34 yana hawa na ɗaya. Idan ka kalli idon Tauƙir, babu abin da zaka gani a ciki sai tashin hankali. Saif kuwa da alhini ne ya mamaye fuskarsa. Duk da yadda mutane ke kallon Tauƙir ɗin bai damu ba, sai da Saif ya tana masa nema yasa ya fara rufe fuskarsa don kada a ga halin da yake ciki. A sanda suka shawo kwana da ɗakunan suke, suka ga wata budurwa ta fito daga ɗaki mai lamba na 34. Tauƙir ya haɗiye yahu da ƙarfi, don bisa ga dukkanin alamu ita ce budurwar ƙanin nasa, ko ma dai ya kira ta da karuwar ƙaninsa. Jiya zuciyarsa na wani irin tukuki, kamar wanda aka zabura ya ƙara saurin tafiyarsa. Haka suka wuce, yarinya tana lissafa kuɗaɗen da ke hannunta, ko ta kanta ba su bi ba, don ba ita ce matsalarsu ba. Tauƙir ne ya buɗe ƙofar ɗakin da ƙarfi, kuma abin da ya arba da shi, shi ne yasa ya ji kamar zai zame ya faɗi ƙasa. Ƙaninsa ne zaune akan gadon hotel yana shan giya. Ganin kamar zai faɗa kansa ne yasa Saif ya hanzarin riƙo shi. "Haba Tauƙir, ka kula mana." Magana Saif ɗin ce ta dawo da hankalin Jamal kansu. Da sauri ya miƙe yana sakin kwalbar giya da ke hannunsa. Kallon su yake yi ido waje, kansa ya soma girgizawa a sanda Tauƙir ɗin ya soma takowa cikin ɗakin. Tauƙir da idanunsa ya jajir ya kamo hannun ƙaninsa. "Zo mu tafi gida, Jamal." Ya faɗa kan wasu ƙananan yara da suka tsaya wasa a gefen hanya. Jamal ya girgiza masa kai. "No Tauƙir, ba zan iya komawa gidan nan ba." Tauƙir ya dube shi yana jin kamar ya fasa ihu. "Me yasa?" Ya tambaya. "Saboda bana son rayuwar gidan. A duk sanda zan sa kafata a gidan sai na ji na tsani kaina. Ji nake yi kamar na kashe kaina na huta, Hamma." Ya ƙara shi ƙwalla na fita daga idonsa. Tauƙir ya lashe lips ɗinsa da suka bushe, hannayensa biyu dafa da ƙugunsa. Wace irin jarabawa ce wannan? Tauƙir ya shiga ƙoƙarin tausar ƙanin nasa ta hanyar nuna masa cewa ya gaya masa damuwarsa, shi kuma zai iya saurara, kuma a haka har su samu mafita. Don yana ganin kamar lamarin na Jamal ba lafiya ba. A da Jamal ba shi da wani gurin zuwa da ya wuce gurin aikinsa, wato barak. Daga barak kuma sai zaman gida. Kullum yana makale da Umma, kuma hakan da yake yi ne ma yasa suke kiransa da Mama's boy. Jamal ya zauna a bakin gado yana dafe kansa tare da fashewa da kuka. Saif ne ya karaso kusa da shi ya zauna yana dafa kafaɗarsa. "Kwarai kuwa Jamal, ni da Tauƙir duka muna tare da kai. Ba na son wannan gidan, Saif." "To a ganin ka wannan rayuwar da ka ɗauka wa kanka ita ta yi daidai? Saboda kawai baka son gidanku sai ka ɗauki wannan rayuwar?" Saif ya tambaya, ba tare da ya amsa shi bai ci gaba da kukansa, kafin kuma numfashinsa ya fara sama. Duk kukan nasa ya ɗauke tare da numfashinsa. Hankali tashi Tauƙir ya shiga kiran sunansa. Saif da ya taɓa jijiyar hannunsa da ta wuyansa ya ce masa, "Ba mutuwa ya ba, damuwa ce ta yi masa yawa. Mu ɗauke shi mu je gida kawai." Kansa ya gyaɗa yana cicciɓa Jamal ɗin da kansa. Aga Mansion, Lekki Phase 1, Lagos, Nigeria, da misalin ƙarfe 9:40 na dare. "Wani ina Saif ne?" Ta je tambayi sauran 'yan uwansa yayin da suke kan kujerar dining. Mama da bakinta ke kaikayi gurin furta labarin da take da kwansa tun bayan fitar Saif. Ta dube shi ta ce, "Jiniyo ne ya kira shi ɗazu yana dawowa, shine ya fita." "Jiniyo kuma, wai shi ma bai dawo ba?" Abba ya tambaya yana duban agogon da ke sashin katafaren dining area ɗin gidan. Umma da take zuba masa abinci ta ce, "Ɗazu na kira shi ya ce min yana hanyar dawowa gida. Ban san me yasa bai dawo ba kuma." Jin ana danna doorbell ne ya katse maganar. "Aliya!" Umma ta kwalawa Aliya kira tana zama a kusa da mijinta. "Gani madam," cewar Aliya tana risana mata. "Ana danna doorbell, je ki duba waye." "Okay madam." Ta faɗa cikin girmamawa tana nufa hanyar da ƙofar gidan take. Dina da ke zaune akan dining ɗin ita ma ta wurga mata harara. Tun kafin ta kai bakin ƙofa aka banko ƙofar. Tauƙir ya shigo, kafaɗarsa ta dama ɗauke da Jamal, Saif kuma na biye da shi. A hankali ya kwantar da ƙanin nasa akan gadon da ke ɗakinsa. Blanket ɗin da ke kan gadon ya janyo, sannan ya rufe shi da shi. Kallon fuskarsa ya ci gaba da yi yana nazarinta, kamar mai son gano halin da yake ciki. Jin saukar hannun Abu a kafaɗarsa ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe a hankali, sannan ya juya suka fuskanci juna shi da Abban. "A ina kuka samo shi?" Abba ya tambaya yana kallon fuskar Jamal. Shi ma Tauƙir ɗin kallon sa yayi. "A Morocco Besho." Abba ya dube shi. "Tun satin da ya wuce ne yake shawara kai shi rehab. Na yi shiru ne kawai da ummanku." Tauƙir ya dube shi.
Rehab kuma Habibi, Abba ya gyaɗa kansa. Ka sani kuma ni ma na sani, Junior. Duk wa'annan abubuwan da Jamal yake yi ba yin kansa ba ne. Dole akwai wani abu a ƙasa. Sau nawa yake mana alƙawarin ya daina aikata komai? Ya taɓa dainawan ne? Tauƙir da girgiza kansa. A'a Habibi, baya dainawa. To shi yasa nake son kai shi can ɗin. Ko ba komai idan yana can, akwai tsaron da za a bashi ya daina aikata wa'annan abubuwa. Bayan wasu watanni sai ya dawo gida. Amma Habibi, kana ganin cewa Habibti za ta yadda? Abba ya sauke numfashi yana haɗe hannayensa guri ɗaya. Wannan shine abin da yake dakatar da ni daga zartar da hukuncin da na yanke. Ban san wani irin hali zai shiga ba. Tauƙir ya ɗaga kansa sama, wuyansa da kafaɗarsa da ya ɗauko Jamal a kai na masa ciwo. Shikenan, yanzu ka je ka huta, ka samu ka ci abinci. Na san a gajiye kake. Kansa ya gyaɗa yana sauke shi ƙasa kafin ya kalli fuskar Jamal. Kar ka damu da shi, zan kula da shi har sanda zai farka, ka je kawai. Abba ya faɗa. Tauƙir ya gyaɗa masa kai, sai da safe. Ka tashi lafiya, Habibi. Ya faɗa yana juyawa. A bakin ƙofar ɗakin Jamal ya haɗu da Hajiya. Tsohuwa, ina zuwa? Ya tambaya cikin zolaya, duk da baya cikin irin yanayin. Hajiya ta ci gaba da leƙa ƙofar ɗakin Jamal ɗin, kamar wadda aka ce wa Jamal na tsaye a bayan ƙofar. Tsohuwa, magana nake fa. Ya faɗa a ƙoƙarinsa na dawo da hankalinta kansa. Na'am tsoho, ya jikin Jamalin? Ta tambaya kamar wadda ta dawo daga duniyar tunani. Kallonta ya ci gaba da yi kafin ya ce, bacci fa yake tsohuwa, kada ki tada hankalinki mana. Kanta ta girgiza, bari tsoho, lamarin na Jamalu sai dai addu'a, shine abin da yake buƙata ki masa. Dan Allah kar ki saka kanki a damuwa. Kanta ta gyaɗa, bar na shiga na duba shi to. Ya matsa mata ta shiga cikin ɗakin. Kuma bai bar ƙofar ɗakin ba Abi ya zo. Shi ma tambayoyi ya masa akan inda suka samo shi. Sannan ya shiga ɗakin Jamal ɗin. Maimakon ya nufi ɗakinsa, sai ya nufi ɗakin Umma. Dan a yadda ya ga yanayinta sanda ya shigo gidan da Jamal, ya san yanzu tana ɗakinta tana kuka. Umma na zaune a bakin gadon ɗakinta tana kuka, wayar ta kare a kunnenta, tana faɗa wa yayarta Halima halin da take ciki. Ni fa bana ganin laifin kowa bayan naki, Maryam. Tun yaushe nake faɗa miki cewar akwai wani a bayan lalacewar Jamal, amma kika ki yadda. Daga ƙarshe ma sai kika ce wai ke baki da maƙiyin da zai iya miki haka. Shi yanzu Jamal an lalata masa rayuwa. Shi kuma Tauƙir za a lalata masa rayuwa ta hanyar aura masa wannan balamar. Umma ta dafe kanta. Wallahi Anta Halima, ni kaina bana son auren Tauƙir da Dina, amma ya zan yi? Iyayensu maza sun nuna suna son haɗin, kuma shi ma Tauƙir ɗin da aka tambaye shi amincewa yayi. Kin ga kuwa babu abin da zan iya yi a kai. Ai sai ki ta zama a haka, kina ji kina gani a sabota miki rayuwar yara. Zan iya shigowa? Muryar Tauƙir ta tambaya daga bakin ƙofar ɗakin. Sallama ta da yayar tata ta goge hawayenta sannan ta ce, "Shigo." Shigowar yayi, maimakon ya ƙaraso cikin ɗakin, sai ya tsaya a jikin ƙofar yana kallonta, yayin da ita kuma ta ƙi yarda su haɗa ido. Cikin ɗakin ya shigo, sannan ya zauna a kusa da ita yana kamo hannayenta. Habibti, da ƙyar ta iya kallon fuskarsa, kwalla na cika mata ido. Jamal fa na cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da ta sani ba wani kuka mai ƙarfi ya kubce mata. Ta kwantar da kanta a kafaɗarsa, ta ci gaba da kukan nata. Kanta ya shafa yana faɗin, "Dan Allah ki kwantar min da hankalinki, Habibti. Ba na son kina kuka irin haka. Ni da Ikra da Abis da kuma Habibi, hankalinmu zai tashi." Ta yi shiru amma bata daina hawaye ba. Ya ɗago ta daga jikinsa sannan ya ƙara kama hannunta. Habibti, mun yi magana da Habibi akan za a kai Jamal Rehabilitation Center. Ya yi shiru yana kallon reaction ɗinta. Kallonsa dai kawai ta ci gaba da yi, ta kasa furta komai. Ba na son ki wani mummunan tunani, Habibti. Za a tabbatar da yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan na miki alƙawarin babu wani abin cutarwa da zai same shi a can. Kuma a yanda Habibi ya faɗa, za a kai shi ne domin ya daina wa'annan halayen da yake yi. Bata ce komai ba, saboda zuciyarta da take mata kaman za ta bullo. Dan ji take kaman za ta fashe lokaci guda. Hanci ta ja tana goge ƙwallon da take tsaya mata. Na amince Junior, ku kai shi can ɗin. In dai har kuna da tabbacin zai daina abubuwan da yake yi. Rungume ta yi ganin tana shirin sake fashewa da wani kukan. Insha Allah Jamal zai daina komai, zai dawo mama's boy ɗinsa kamar da. Yanzu dai ki daina wannan kukan. Ya faɗa yana ɗagowa da kanta, tare da share mata ƙwallon. Habibti, anya Habibi ya taɓa faɗa miki cewar idan kina kuka muni kike? Ya ƙara shi yana yamutsa fuska. Ta yadda dole sai da ya sa ta dariya cikin kukan. Ta ɗin da ke damtsan hannunsa. Ki daina kukan, baya miki kyau. Ta yi murmushi tana goge ƙwallonta. Dan kaso 60 na damuwarta ya ɓace. Kuma hakan yasa a koda yaushe Tauƙir yake a sahu na biyu a cikin ranta. Saboda Jamal shine kan gaba, dan tafi kowa kusanci da shi. Kar ka so ka ga yadda abban ku yake shiga damuwa a duk sanda zan yi kuka. Sanda ina budurwa babu kalar wahalar da ban sha ba. Ko ka san sanda ina da cikin ka tsakar dare nake tashin sa na ce fita ya nemo min muruci. Ya kyalkyale da dariya, ita ma ta shiga ta yashi tana tuno zamanta da mijinta a shekarun baya.
Ki ce shi yasa na zama dogo. Suka kuma yin dariya. Har yanzu ma yana damuwa da kukanki. Zan iya shigowa? Ikra da ke tsaye a bakin ƙofa, hannunta riƙe da tire ta faɗa. A tare suka dube ta, Tauƙir ne mata alama da ta shigo. Wai baki ci abinci ba? Ya tambaya a sanda Ikra ta jire tiran da ke hannunta. Umma ta sunkuyar da kai tana motsa yatsunta. Ta zauna za ta ci abincin kuka shigo. Shine bata ci ba ta dawo ɗaki ta zauna tana kuka. Ikra ta bashi amsa tana zuba mata abincin. Ya kamata ki ci abinci, ni zan je na ɗan watsa ruwa. Ya faɗa yana miƙewa. Kai ma ai baka ci abincin ba. Ikra, ki je ki kai masa abincin. Ta ƙarashe tana duban Ikra. A'a Umma, ba yanzu ba, sai na fara zuwa na yi wanka tukunna. Idan na yi wanka zan kira ki sai ki kawo min. Oke, Ikra ta amsa tana zama kusa da Umma. Hajiya Zayya. Cike da farin ciki ta shiga ɗakinta ta zauna akan sofa. Hakika yau tana cikin matsanancin farin ciki. Dan ɗaya daga cikin ɗabi'unta shine shiga farin ciki a yayin da ta sa wani baƙin ciki. Tana samun farin ciki daga kuncin wanda ta zama sanadiyar shigarsa cikin halin damuwa. Babu abin da ya fi faranta mata rai kamar yadda Maryam ta koma ɗakinta tana kuka. Wayarta ta ɗauka ta aika wa Dr. Bashir kira. Barka da dare, Hajiya. Abin da ya faɗa kenan bayan ya amsa sallamarta. Cike da jin kai ta gyara zama. Ina ajiya ta? Ajiya ke tana nan. Yau ma sai da aka yi mata allura uku sannan muka samu ta suma. Ya yi kyau. Kana ji na ko? Ina so a haɗa ta da sauran masu taɓin hankali na asibitin ku. A kuma ƙara saka mata matakan tsaro. Amma kuma ai tana da hankalinta, Hajiya. Har magana fa tana iya yi. Hajiya Zayya ta tarbi mummunar fuskar ta cikin faɗin. Ai na san cewa tana da hankalin. So nake yi ka saka ta a cikin su, ta yadda ita ma za ta haukace ɗin. Kai abin da na ce kawai, za ka ga saƙo ya shigo maka. Jiki na rawa ya amsa da to Hajiya, ya sauke wayar ransa fes. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya anan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.